Biyu, akwai wani bishiya ganye da na gani a garin nan wanda ya ban mamaki, sai na ga ko ba ku san amfaninsa ba. Amma wallahi a Kano buhu-buhu ake saya daga China. Me sunansa?
A gaya mana da Allah mu.
Me sunansa? Reɗore.
Reɗore.
To ai yanzu da saiwansa da ganyensa da 'ya'yansa, idan na za ka haɗa ka busar da shi ka niƙa, ka sha ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Na farko, in kana da ciwon diabetes da ka rabu da ita da izinin Allah. Na biyu, kana da cutar mafitsara za ka rabu da ita. Na uku, kana da matsalar cutar fata za ka rabu da shi. Na huɗu, suka ce duk wata cutar da take kama jikin mutum, in kana amfani da wannan Allah zai baka lafiya. Su ƙasar China ma suna soya 'ya'yan ne su mayar da shi kofi. In aka samu mutumin da ya ciwo ya gagara aka kasa warkewa, in suka ɗauka suka ba mutum na sati sai ya warke. Su kuma ƙasar Koriya ta Kudu, duk mutumin da aka je yana da ciwon iska, ana ɗauka aka bashi sai ya warke. Shi ne wani malami a Algeria, shi kuma in ya samu 'ya'yan wannan tafasan awan reɗora, in aka dafa sai ya ruƙuya sai ya ba wa mai jinnu, shi kenan ya warke da izinin Allah. Muka ce me dalili? Ya ce Alkur'ani shi ya cire aljani, maganin kuma shi ya warkar da cutar da yake jiki. To ana jiran mu a can. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Idan ka sami 'ya'yan reɗore aka busar da shi aka soya shi, to in ka tashi sai ka haɗa shi da tsamiya, sai a dafa. Idan mutum yana sha, amma kar tsamiyan ta yi yawa, to insha Allah ta'ala in ka ba wa mutum yanzu kamar wannan mai maganan ulcer, idan zai sha na sati 2 sai kaga fuskansa da wuyarsa ya faɗa. Shine abin da yake ƙona kitse cikin ƙanƙanin lokaci.